Assalamu alaikum masu bibiyan mu, barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha tamu mai suna Hausa Internet Technology. A yau za mu nuna muku yadda za ka yi amfani da Google na wayarka domin yin karatu ko wani bincike ko wani yin wani translating na wani dogon feji na rubutun da wanda yake rubutun da yake ba da Hausa ba ka dawo da shi zuwa Hausa, ko kuma da Hausa ka dawo da shi zuwa Turanci, ko dai rubutun ko na Canisanci ne ko ma na wane irin kalan yare ne a duniyan nan ka dawo da shi zuwa irin yaren da kake da buƙata. To, da zaran ka tashi yin wannan aiki, kawai abin da ake buƙata shine za ka shigo cikin Google na wayarka kamar hakan nan. Da zaran ka taɓa shi kamar haka, ga wanda suke amfani da sauran browsers irin su Opera, in ka shigo cikin Opera naka kamar hakan nan, yawwa, ga inda aka zo ka danna search ɗinka, gashi nan da alamun Google a wajen. A nan za ka je ka danna search ɗinka. To amma mu yanzu kawai direct za mu yi ta cikin wannan Google ɗin da ke kan fuskar screen ɗin nan. Sai ka rubuta Google Translator misali, ka sa Google Translator, Google Translator. Yawwa, gashi nan za ka sa Google Translator kamar haka. Sai ka zo ka taɓa search, ga alamun search a nan. Sai ka taɓa search kamar haka. Za mu ɗan jira shi. Okay. An manta datan wayan ne ba kunne ba, shi ya sa bai tafi ba. Yawwa, sai ka taɓa search kamar haka. Yawwa, da zaran ka taɓa search kamar haka zai kawo ka wannan shafi ɗin kamar haka. Kun ga ɗan daidai wannan gurin, gashi nan an ce ma enter text, nan kuma an ce ma translation, nan kuma gashi an sa ma English, nan Arabic. To misali mu yanzu muna so mu translation English to Hausa ne yanzu misali, sai ka zo ka taɓa daidai nan ɗin nan haka. Kaga ya dawo English to Arabic ko? Wato duk rubutun da ka sa a wannan gurin haka in ka rubuta zai maka translation ɗin shi ne zuwa Arabic. To amma mu yanzu muna so mu gwada da zuwa Hausa ne. Yanzu misali sai ka taɓa nan gurin. Bara in ɗan yi baya saboda wanda bai gani ba ya gani. Ya gani da kyau, gashin nan daidai inda aka sa Arabic ɗin nan, za ka taɓa kan shi domin canza yarurrukan da suke wajen. Ka zaɓo zuwa yaren da kake so ya riƙa fassarawa maka. Ga su nan yaruka ne kala da kala, in kai scroll down nashi za ka ga yaruka ne ga su nan manya manyan yaruka da ake amfani da su a duniya. Ga su nan duk za ka gan su a nan wajen haka. Imma kana so kai translation ɗin Cananci ne zuwa Hausa, ko kuma kai translation ɗin Hausa ta koma da rubutun Cananci, ko kuma dai da dai sauransu dai, ga nan yarurruka wanda ka zaɓa. Yanzu bara mu zaɓi Hausa kamar haka. Kun ga idan ka lura yanzu daga nan ɗan wannan tsakiyan nan ake taɓawa a canza wani yaren zuwa wani yaren daga abin da kai translation wannan. Yanzu misali, wannan ɗin nan haka, wannan wanda yake a farko ɗin nan haka, nan shine translation ɗin abin da za ka yi translation ɗin shi. Duk abin da ka rubuta a cikin text, ka zo ka rubuta text nashi a cikin wannan gurin kamar haka. To misali, bara mu ɗan yi back dai, bara mu ɗan yi baya kaɗan. Muna so mu ba da misalin ne ta yadda kowa da kowa zai iya fahimtar abin da ake nufi a wajen. Yanzu misali ɗan nan gurin shine cikin akwatin da ake so ka rubuta text ɗinka. In kuma ma copy za ka je ka yo wani feji ne wanda yake mai yawa, za ka je ka kwafo shi ka zo ka yi pasting ɗin shi a nan gurin haka. To idan ka tashi wannan gurin misali shine abin da, idan ka tashi wannan gurin, kun ga mu yanzu English shine akan translating ɗinmu yanzu haka. Gashin nan a daidai ɗan wannan gurin.
English ɗin nan, rubutun English za mu sa. Misali mu ce muna so mu san fassarar home ne. Gashi home, kun gani home zai fassara mana shi zuwa ga Hausa. Gashin nan kun gani, gashi an sa mana gida. Gashin nan in ka duba daga ƙasa daidai nan gurin, kaga ya fassara maka Hausa, ya fassara ma da Hausa gida kenan. Gashin nan daga English zuwa Hausa, kun gani? Gashin nan ya sa mana gida haka. To haka ko da rubutu ne mai yawa wanda ya kai adadin shafi guda ko shafi biyu ko shafi biyar haka, in ka je ka kwafo shi ka zo ka sa a nan gurin, zai fassara ma shi zuwa Hausa. In kuma daga Hausa ne kake so ya koma Turanci, haka zai koma daga Hausa zuwa Turanci. Yanzu misali bari mu ɗan zaɓo wani rubutu mai ɗan yawa na Turanci haka mu gwada sa muku shi ku gani. Yanzu misali ga nan, ga ɗan wannan gurin, bara mu ɗan gwada yin kwafi ɗin wannan gurin, sai mu je mu ba da misali da shi. Yanzu misali kun gani, kun ga yanzu misali gashi daga nan gurin zuwa nan gurin, bara muyi kwafi ɗin shi yayin da muka sa a kan labulen nan. Sai mu zo mu sa shi a wannan gurin, sai mu taɓa ɗan cancel ɗin nan domin ya goge mana wancan rubutun. Idan ka zuba shi a nan gurin haka, to ya ƙi ya mana pasting ɗin shi ba. Yawwa, to gashi. Kun ga yanzu mun zuba shi a cikin wannan gurin gashi in ka kula, gashin nan Google Translate is a multilingual neural machine translation service developed. Gashin nan dai haka in ka biyo shi dai rubutu ne mai yawa hakan nan in ka kula da Turanci. To zai fassara mana shi zuwa ga Hausa, zuwa ga Hausa zai fassara mana shi. Gashin nan. Yawwa, gashin nan in ka taho daga nan, kun ga daga nan shine fassarar tamu ta fara. Gashin nan in ka bibiya za ka ga ya koma zuwa rubutun Hausa. Gashin nan, gashin nan haka in ka bibiyo shi za ku ga. To haka ake bi a fassara rubutu. Wannan ko littafi ne guda kake so ka fassara shi, za ka iya bi domin ka fassara. Amma wani ƙaton littafi kake so ka yi tarjaman shi zuwa ga Hausa, na daga wani yare zuwa wani yare, ko daga Indiya zuwa wani yare dai da kake buƙata haka, ko daga Cananci ya dawo zuwa Indiya, ko daga wani yare dai ya dawo zuwa wani yare, gashi ta wannan hanyar za ka bi ka fassara shi. To mu wannan mun ba da ƙaramin misali ne na Turanci da Hausa. Gashi nan English zuwa Hausa. Idan kuma ka taɓa ɗan tsakiyan nan haka, sai ya koma, sai ya juya haka. Gashi zai koma daga Hausa zuwa English, daga Hausa zuwa English, gashin nan haka. To haka ko wani rubutu aka baka ake so ka juya shi ya koma zuwa da Turanci, idan baka san, idan kana da ƙarancin ilimin yadda za ka yi ka juya shi, to gashin nan za ka zo cikin sauƙi da wayarka. Minti kaɗan ma ya yi ma yawa. Gashi nan minti ɗaya, cikin minti ɗaya ma ya ma yi ma yawa. Ka bi kai translation ɗin duk adadin yawan rubutun da kake so kai translation ɗin shi. Gashin nan a wannan gurin haka. To haka ake bi a yi amfani da Google domin yin karatu da sauran wasu bincike-bincike dai haka. In sha Allahu. Wannan shine, da fatan kun fahimci wannan bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Masu kallon mu, kar dai a manta da subscribe. A taɓa subscribe, wanda yake farkon zuwa ya taɓa subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun saki sabon bidiyo kamfanin YouTube za su sanar da shi ba tare da ya sha wahalar neman sa ba. Mu haɗu a bidiyo na gaba.